الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: قال أخبرنا عبد الله بن عمران، أليس كذلك؟
بلى.
قال أخبرنا عبد الله بن عمران قال حدثنا أبو داود قال حدثنا جعفر بن عثمان القرشي عن عمر بن عروة ابن الزبير عن أبيه عن أبي ذر الغفاري قال: يقول أبو ذر الغفاري الصحابي الجليل: قلت يا رسول الله. أبو ذر الغفاري يا من الله صلى الله عليه وسلم، كيف علمت أنك نبي حتى استيقنت؟ Ya kai kasan, ya aka san kai annabi ne har ka kankance da haka? Kaif yusalu, eh, kaif ya kai kasan kai annabi ne har ka kankance da cewa eh kai annabi ne? Wannan tambayar za a yi ma a zauna lafiya?
Sai annabi sallallahu alaihi wasallam.
Bahaushe ya yi gaskiya ce haƙuri sai ma'aiki. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya aba zarrin, ga gani, ya aba zarrin, kira na girmamawa. Shi ke bayyana mana duk karatun na makaranta tun cikin Attaura haka yake, baya sakayya da mugu, baya fushi, ba mai zafin hali ba ne. To wannan haka aka faɗa. To yanzu kuma gashi mun zo mun gan shi a aikace, ba haka ba ne ba? Sai ce ya aba zarrin, wajen Larabawa in zaka kira mutu ka ce ya wane, akwai girmamawa ce. Ya aba zarrin, ya kai Abu Zarr, atani malakani, yadda aka yi nasanni annabi ne kuma na yi sakankanci, mala'iku biyu suka zo min, wa ana bi ba'd batha'i Makka, ina wani wuri a cikin Makka. Fawaka ahaduhuma ala al-ard, ɗayan mala'iku biyu ɗin sai ya sauka kasa. Wa kana al-akharu bayna as-sama'i wal ard, na biyun kuma sai ya rataye yake tsakanin sama da kasa, bai sauka kasa ba, shi kuma ba sama ba, yana tsaka tsaki kenan. Fa qala ahaduhuma li sahibihi, ɗayan mala'ikun sai ya faɗa ma ɗayan ya ce, a huwa huwa, a huwa hu, me kenan da Hausa? Shi ne kuwa? Shi ne ci? Kala na'am, ya ce eh. Ina mahallu shahida a cikin nan? Menene? Ina mahallu shahid nan? A huwa huwa, kala na'am. Mala'iku ne suke magana ko? Mala'iku ya tambaya, mala'iku ce eh haka ne. Kala sai ce fazinhu bi rajulin, to ɗauke shi ka auna da mutum ɗaya cikin al'ummarsa, ka ɗora ɗaya nan kan kiffa, ɗaya nan kan kiffa, a ga waye ya fi nauyi. Fauzintu bihi, sai aka auna ni da mutum ɗaya, fawazantuhu, sai na fi shi nauyi. Sallallahu alaihi wasallama. Thumma qala, sa'an nan sai mala'ika ya ce, zinhu bi ashiratin, ɗebi mutum 10 ka ɗora kan kiffa, ka ɗauke shi ma ka ɗora kan kiffa, mu gani wa zai fi nauyi. Fauzintu bihim farajjahtuhum, sai aka auna ni da su sai na fi su nauyi. Thumma qala zinhu bi mi'atin, sai ce ɗebi mutum 100 ka ɗora su, sa'an nan ka auna da shi mu gani wa ya fi. Fauzintu bihim farajjahtuhum, sai na fi mutum 100 ɗin na rinjaye su. Thumma qala zinhu bi alfin, ɗebi mutum 1000 ka ɗora kan mizani, sa'an nan ka ɗora shi kan mizani mu gani ya za a yi.
Fawzintu bihim farajjahtuhum, sai na fi mutum 1000 ɗin nauyi. Ka anni anzuru ilaihim yantasiruna alayya min khiffatil mizan, wai saboda rashin nauyinsu da suke mutum 1000 ɗin, gashin na kallon su suna ta shawagi abin nan. Qala fa qala ahaduhuma li sahibihi, sai ɗayan ya faɗa ma abokin da suke tattaunawa ɗin, law wazantahu bi ummatihi larajjahaha. Ba mutum biyu ba, da za ka auna shi da dukkan al'ummarsa da yarin jaye su. Abu Zarrin ya tambaya.
Yaya aka yi ya san shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam?
Eh. Aina mahallu shahid fi haza? Abu Zar cewa ya aka yi kasan manzon kai, kaifa arafta annaka nabiyyun hatta staiqanta, ya aka yi kasan annabi ne kuma har ka sakankance da haka? Eh? Eh? Ya fi su? Aina mahallu shahid?
A huwa huwa qala na'am.
A huwa huwa qala na'am.
Qala na'am.
Mahallu shahid ne ko? To wannan dorawa akan mizani da aka yi kuma fa ina alakarsa da mahallu shahid? Eh? Tabbatar da me? Eh? Shi kenan a huwa huwa shine mahallu shahid kadai? Hmm? To.
Sannan tana da
A awon da aka yi shine sakankancewa? Awon da aka yi shine zai ba da yakini?
A'a, a huwa huwa ɗin nan. Qala na'am.
قال أخبرنا إسماعيل بن خليل قال أنبأ علي هو ابن مسهر قال أنبأنا الأعمش. Da muke karanta karatun sittan kaje Ali ibn Mushir suwa sanadin suwa kenan ba ku sani ba. Ana Abi Salih qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yunadihim, ya ce manzon Allah ya kasance yana kiransu, yana cewa ya ayyuhan nas, ya ku taron mutane, innama ana rahmatun muhda. Innama ana, innama adatu hasrin kenan, ana rahmatun muhda, ai kawai ni jin kai ne, rahama ce da Allah ya ba al'umma.
Na'am.
Ba mahallu shahid ba ne?
Mahallin shahid.
La yas hal yasluhu an yakuna mahallu shahidin?
Na'am.
Aw la yasluhu?
Yasluhu.
Yasluhu la an yakuna mahalla shahidin. Kaifa tubarhinu ala hadha? Ya za a kawo burhani akan wannan? Innama ana rahmatun muhda wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin bashiran wa nazira.
Rahmatan lil alamin.
Mahallu shahid ne ko?
Na'am.
Yakfi an yakuna shahidan ko? Innama ana rahmatun muhda.
Lil alamin.
To rahma ce, shi ya ce shi rahma ga muminai ko da kafirai?
Lil alamin. Lil alamin.
A wannan rahmatul muhda ya kace muminai ko har da kafirai?
Kowa da kowa.
Eh?
Kowa ya shiga.
To yaya zai zamo jin kai ko rahma game da kafirai?
Sanadinsa.
Wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim.
Wa anta fihim.
Kasancewanka kana cikin su, wannan ma alama ce ta Allah zai jin kansu. Wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Abubuwa guda biyu ne: samuwar manzon Allah a cikin al'umma da kuma istighfari da al'umma za su yi ta yi, shine zai hana su fada a cikin azaba. To wa ma kana Allah mu'azzib wa anta fihim, ay li wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim. To li yu'azzibahum wa anta fihim, ma'ana da musulmai da mu'minai da kafirai duk sun shiga cikin wannan. An fahimta? To yasa har kafirai manzon Allah rahama ce, rahama ne a gare su. An fahimta?
Babu ma akrama Allah bihi nabiyahu sallallahu alaihi wa sallama min iman ash-shajar bihi wal baha'imi wal jinn. Wai babin da ya zo na bayanin abin da Allah ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na bishiya ta yadda ta yi imani, dabbobi sun yi imani, aljanu ma sun yi imani. To me saura? Sai mala'iku. To su dama me su suka kawo manzancin ai dama su ba magana ba magana bace ba a wajensu. قال أخبرنا محمد بن طريف قال حدثنا محمد بن فضيل قال حدثنا أبو حيان عن عطاء عن ابن عمر قال عن كربو عبد الله بن عمر يتي كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wata tafiya bulaguro da aka yi. Fa aqbala a'rabiyyun, sai wani balarabin karkara ko mutumin kauye ya zo. Falamma dana minhu, sai da ya kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama aina turidu? Sai manzon Allah ce ina zaka, ina zaka, ina kake nufin zuwa? Qala ila ahli, ya ce zuwa wajen iyalaina, zan je wajen iyalaina ne. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi masa tai ya ce hal laka fi khairin, kana son alkhairi? Qala wa ma huwa, ya ce menene alkhairi? Hal laka fi khair min fi khairin? Qala wa ma huwa, maimako ya ce eh, sai ce wa ma huwa, to me alkhairin? A fada min manan ji. Qala, sai manzon Allah ya ce wannan alkhairin shine tashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yace shine alkhairin. Qala, sai ce wa man yashhadu ala ma taqul, wane ne shaida akan wannan abin da kake faɗa? Kai ka faɗa, wane ne shaida akan haka? Wane ne shaida akan haka? Kana son alkhairi? Yace menene alkhairin? Aka ce kai shahada, ce waye zai maka shaida akan wannan abin da ka faɗa? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hadhihi salama, bishiyar can. Fada'aha rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa hiya bishati alwadi, tana gaban teku, tana bakin teku fa'in kwari. Sai manzo Allah ya kira ta, fa aqbalat takhuddu al-ardh khaddan, sai ta gabato tana zuwa tana haka kasa, tana tafiya tana karce kasa, tana huda kasa, hatta qamat bayna yadayhi, sai da ta zo ta tsaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fastashhadaha thalasan fa shahidat thalathan annahu kama qala. Ce kin shaida ni kaza kaza ne? Tace eh, so uku. Tace haka yake. Thumma raja'at ila man biha, sai ta koma inda ta fito din. Wa raja'a al-arabi ila qaumihi, wannan balarabin sai kama hanya ya koma zuwa wajen mutanensa. Wa qala, sai ce kafin ya tafi sai ce in ittaba'uni ataituka bihim, kaga in sun ji ni, sun ji magana ta, sun bi ni, zan tattaro su duk in kawo maka. Wa illa raja'atu fa kuntu ma'ak, in ba su fa in sun ki karɓa, ni zan dawo in zauna tare da kai. Ya ga abin da bai gani? Ya ga mu'jiza. Ya ga mu'jiza. Hadhihi sulma, as-sulma bish shajara kenan ko? In shajara bishiya ta yi magana ta amsa shahadatu Allah ya to me kuma ya saura kai da kake mutum me kake? Sallamawa. Sai sallamawa ko? Hadha shahidun بالنسبة للشجرة, فما بال غير الشجرة? قال الجن والشجرة وإيه؟ والبهائم. قال أخبرنا عبد الله بن موسى عن إسماعيل بن عبد الملك عن أبي الزبير عن جابر رضي الله عنه قال يتي خرجت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر, ya ce na fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wata tafiya. Wa kana la ya'ti al-baraz hatta yataghayyaba fala yura. Manzon Allah baya zuwa wajen yin tsarki sai yayi nesa ba inda ba a ganin sa.
Fanazalna bi falatin min al-ardi laysa fiha shajarun wala alamun. Sai muka sauka a cikin daji, ba bishiya ba komai, fili ne haka, duk inda mutum zai tsuguna za a gan shi kenan. Faqala ya Jabir, sai manzo Allah ce ya kai Jabir, ij'al fi idawatika ma'an thumma intaliq bina, je ka zuba ruwa a cikin rubutar ko robanka ko mazubinka, sannan ka zo mu tafi. Fantalakna hatta la nara, hatta la Nura, sai muka kama hanya muna tafiya har muka yi nisan da ba za a gan mu ba ma. Fa idza bi shajaratayn bainahuma arba'u azra'in, sai ga bishiyoyi guda biyu, nesa tsakanin su ya kai zira'i 4. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Jabir, intaliq ila hadhihi shajara faqul, je ka wajen wannan bishiya ka ce, yaqulu laki ilhaqi bi sahibatik hatta ajlisu khalfakuma, faraja'at ilaiha. Ke wannan bishiyar je kike hadu da wancan, sai ku yi mini duhu, sai ku kare ni in zo in zauna wajen, ba wanda zai gani. Sai suka je suka haɗe, sai manzo Allah ya je ba wanda ya gan shi. Fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khalfahuma, manzo Allah ya je zauna bayan su, ba wanda zai gan shi. Thumma raja'ata ila makanihima, da manzo Allah ya gama bukatarsa da su, sai kowace bishiya ta koma inda take. Farakibna ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bainana ka annama alaina at-tayru tuzilluna. Farakibna, sai muka hau muka kama hanya. Yace ai in manzo Allah na tare da mu, ka ce tsuntsu ne ke kanmu, haka suke sun kansu suna girma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'aradat lahum ra'atun ma'aha sabiyyun laha, sai ga wata mata ta zo tana tare ta taho da ɗanta. Faqalat ya Rasulullah, sai ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inna ibni hadha ya'khudhuhu ash-shaytanu kulla yawmin thalatha marratin. Su wannan ɗanawa shaidanu na zuwa, shaidan na zuwa yana ɗaukan shi so uku a yini. Qala, shaita ibn zala ce, fatanawala sabiyya faja'alahu bainahu wa baina muqaddamin rahali, thumma qala, sai manzo Allah ya kama ɗan yaron da ya ɗauke shi haka, sai ya ɗora shi kan abar hawa gaba, manzo Allah na zaune. Qala ikhsa aduwallahi ana rasulullahi, ikhsa aduwallahi ana rasulullahi thalatha marratin. Ikhsa, ka tafi makiyin Allah, ni manzon Allah ne. Ka tafi makiyin Allah, ni ne manzon Allah. Thumma dafa'ahu ilaiha, sai dai haka su uku ya ce ɗauki danki ki tafi, an gama, an kori shedani din. Falamma qadayna safarana, da muka je inda za mu, muka gama bukatanmu, muka dawo, muka kama hanya muna dawowa. Mararna bi zalikal makan, sai muka bi wannan inda muka tarar da mata din. Fa'aradat lana almar'atu ma'aha sabiyuha wa ma'aha kabshani tasuquhuma. Sai mata wata almar'a ko wannan matan sai ta ce ga wannan dan gashi nan tun daga ran da kai mishi wannan abin ba su taba zuwa, ba su koma zuwa suka taba shi ba. Ga raguna guda biyu karo manya, gashi manzo Allah na baka. Faqalat ya Rasulullahi iqbal minni hadiyati, ya manzo Allah ga kyauta na baka ka karɓa. Za ba manzo Allah kyauta sai an shimfida, ana roƙai, ana roƙai ya karɓa. Eh, za mu gani ya karɓa ko bai karɓa ba. Manzo Allah sadaka ne ba sadaka ce baya karɓa, amma kyauta yana karɓa. Fa wallazi ba'athaka bil haqqi ma ada ilaihi ba'd, tace na rantse da sarkin da ya aiko ka da gaskiya, wannan shedanin bai koma dawowa wajen shi ba. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auna abin, in bai karɓa ba ba za ta ji daɗi ba, in ya karɓa kuma ya raba ta da ragunanta guda biyu. Fa qala khudhu minha wahidan wa ruddu alaiha al-akhar, ce ku karɓi ɗaya ku mai dan mata ɗaya. Eh, za ta ji daɗi an karɓa, kai ma za ka ji daɗin kai koyi da manzon Allah wajen karamci. Ba gemu kaɗai ne sunna ba, ba jalsatul istiraha kaɗai ne sunna ba, ba dage wando kaɗai ne sunna ba, ba haka ba ne ba, ba ijinu kaɗai ne sallah ba. Ai an ga karamcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Za a iya koyi da shi wannan sunna, wannan kunya za ta yi wahala ko ba gemi ba ne, balle ka sayar da gemi ko ka ɗage wando ka shi kenan ka zama Abdullahi dan Umar. Sai Annabi sai ya buge ya ladabtar da kai, ce ka daina kallon zunubin mutane kaman kai Allah ne, kaman kai Ubangiji ne, ka kalli zunubinka.
Shagala da kanka.
Ba haka ba ne ba? Na riga na tsayar da gemu, duk wanda ya zo bai tsayar da gemu ba sai na yi ce na ci nama, sai na yi da shi. A da yi da shi da aka yi da aske gemun da yi, wanne ne ya fi laifi wajen Allah? Haka ne? Haka ne? Akwai ja ne? In na ɗage kafar wando na, duk wanda zai zo kallon shi nake yi, ina bincike wanda ya zo da dagaggen wando ba ruwana me wanda bai ɗage wandon shi ba shi ne zan eh sai na yi da shi. Farko tajassusin da aka yi da shi ya dace, sa'an nan kuma yi da shi da aka yi ya dace. Da wannan laifin da ya yi da yi da shi da aka yi, wanne ne fi muni wajen Allah?
Wala tajassasu.
An fahimta? Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana halifa, aka ce waɗannan fa kasan wani ana zargin su, wani kuma an san suna yin abin nan, suka shiga ciki suna shan giya, sai ya haura musu ya kama su kenan. Suka ce mun yadda mun yi laifi ɗaya, kai kayi biyu ko uku. Mun yadda mun yi laifi ɗaya, kai kuma khalifa kayi biyu. Mu laifin mu ba gashi mun sha giya ba, kai an ce wala tajassasu
Wato
watul buyuta min abwabiha, gashi ka hauro mana. Sai aka yi yaya?
Ya rufa asiri.
Mu mun yi laifi ɗaya shine mun labe muna shan giya, ai ɓoyewa muka yi. Kai ka yi laifi biyu, Allah ya ce ka mana ka keta ayoyi guda biyu. Allah ya ce wala tajassasu, ka yi mana tajassus, in ba ka baya aka yi kasa muna ciki muna shan giya. Sannan kuma ce me wa'atul buyuta min abwabiya, gashi ka hauro mana ba ta ƙofa ka biyo ba, shi ma laifi ne. An fahimta? Kuma kada ku shiga gida sai kun nemi izini, ka shigo baka nemi izini ba.
Uku kenan.
Ai ya isa, bai isa ba. Sai na Umar shi ana faɗa masa gaskiya karɓa yake, shi kenan an gama. An fahimta? Manzo Allah ce wannan raguna guda biyu ku karɓi ɗaya ku bar mata ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Qala thumma sirna wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bainana ka annama alaina at-tayru tuzilluna. Yace sai muka tafi, in manzo Allah na cikin mu kowa na sun koyar da kanshi ne kaman tsuntsu ne ke kan mutum. Fa idza jamalun nadin, muna tafiya sai ga wani rakumi yayi tawaye. Hatta idza kana baina simataini kharra sajidan, ya tawaye ya zo yana zuwa wajen jama'a, mutane sun kasu kashi biyu, yana zuwa wajen sai ya sujada. Fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa qala alayya bin nas. Yana ganin manzo Allah sai sujada, da ko tawaye yayi, an yi an yi kama shi an kasa. Sai manzo Allah ce a kira min mutane. Man sahibul jamal, wane ne ke mallaka wannan rakumin? Fa idza fityatun min al ansari qalu huwa lana ya rasulullah. Sai wayansu matasa cikin lansarawa suka ce ya manzo Allah rakumin mu ne. Qala sai ce fama sha'anuhu, me labarin wannan rakumin? Qalu istannaina alaihi munzu 20 sana, shi yake muna shayarwa da shi shekaru 20 kenan. Wa kanat bihi shahimatun fa aradna an nanharahu fa nuqsimuhu ala gilmanina, fa nuqsimuhu ala gilmanina. Yana da wahala, muka so mu yanka shi mu raba ma yara naman a ci, yayi fi ƙarfin mu, yana razan da mu, yana tawaye. Fanfalata minna, da ya ga abin da muke so muke ne sai ƙwace kanshi sai gudu. Kala bi'uni, manzo Allah ce ta kusayar min. Da wahalarsa da fitinarsa da rigimarsa da komai da komai, manzo Allah yana son ya raba su da fitina, yana son ya raba su da wahala.
Bil mu'minina ra'ufur rahim. Kaga wata sunna kuma ko za ta yi wahala ko? Eh, za a kwatanta. Eh, ce to ku sayar mini shi. Qalu la bal huwa laka ya rasulullah. Ce a manzo Allah mun baka kyauta, mun baka ya manzo Allah, mun baka abinda suke neman kai da shi. Qala amma li fa ahsinu ilayhi hatta yatiyahu ajaluhu. Yace abinda ake so shine tunda kun ce kun ba ku je ku kyautata mishi har lokacin mutuwarsa ya zo. Qala almuslimuna inda zalika ya rasulullahi nahnu ahaqqu bisujudi laka min albaha'im. Sai mutane suka ce ya manzo Allah, ai mu muka fi cancanta mu yi masu sujada da a ce dabba ta zo ta yi masu sujada. Dabba tafi mu sanin darajar ka kenan. Qala la yanbaghi li shay'in an yasjuda li shay'in. Baya bai dace ba wani yayi ma wani sujada. Walau kana zalika, da a ce ya dace wani yayi ma wani sujada, kana nisa'u li azwajihinna, da shi a ce mata su yi ma mazan su sujada. Wannan mahallin shahid shine me? Wannan rakumi ga rakumi kuma mahaukacin rakumi, eh, da aljani da ya kori yaro, aka kori aka raba shi da yaro ko? Eh, aljanin da aka ce ikhsa adu wallahi ana rasulullahi, ikhsa adu wallahi ana rasulullahi, wannan akwai mahallin shahida ciki kuwa? Eh, ana rasulullahi.
An ba shi umarni, ya bi umarnin, ka fita ni manzon Allah ne, ya gaskata kenan.
Fada fa ake yi fa, ka fita makiyin Allah, ni ne manzon Allah. Sai ya fita. Ina mahallin shahid a cikin wannan?
Ana rasulullah.
Eh, a kasancewa ana rasulullahi ya ce muku ya yadda? Fitarsa da ya yi, korarsa aka yi ya tafi. Korarsa aka yi ya tafi. Korarsa aka yi ya tafi ko mika wuya ya yi?
Wani lokacin suna
Korarsa aka yi ya tafi. In ba haka ba da sai ce shi kenan, nima na shaida ka za ka ashhadu an la ilaha illa. Hal hadha yakfi an yakuna mahalla shahid?
Lagabta. Ai ya yadda ma ya fita din da aka gaya masa haka din ya nuna ya yadda ne, sai dai kawai a
Abin da ya faru, zalla ce ikhsa aduwallahi ana rasulullahi.
Na.
Ikhsa adu so uku, ka fita makiyin Allah, ni ne manzon Allah. Sai ya tafi. Yana nuna ya mika wuya kenan. Inda ya mika wuya tafiya zai yi ko makale zai makale ma manzon Allah ne tafiya zai yi? Ba zai tafi ba. Sai tafi fin karfinsa aka yi, ya ga abu ya fi ƙarfin shi ya tafi. Ko ya mika wuya? Wannan mahallin shahidi sai an tunani a ciki ko?
In ba manzo Allah ba, wa zai fi ƙarfin nasa?
Eh?
In ba manzo Allah ba kuma ba aya aka ja ba. Ko manzo Allah ya ce shine manzo Allah, in ba dan manzo Allah ba ne zai taurin kai.
Eh?
Sahabiya ce amma bai kuma damar ce ba.
Sallallahu alaihi wa sallama. To za mu gani ai insha Allah. قال أخبرنا الحجاج ابن منهال قال حدثنا حماد بن سلمة. كنا كلهم سند، kuna ganin sanadin shi ko suwa kenan? Haddathana al-Hajjaj bin Minhal, sanadin suwa kenan? Sanadin su Muslim kenan, manyan sahabbai, mai mallam malamai. Haddathana Hammad bin Salama. Hammad bin Salama almajirin wane ne? An Firqadin as-Sabkhi an Sa'id bin Jubair.
Haddathana Ya'la shine wanda yake bin sa.
Shi ke bin shi?
Eh.
Haddathana ba haddathana ba.
Na'am.
Haddathana Ya'la. To a gani ina yake?
Wannan ya fito ne.
قال حدثنا يعلى قال حدثنا الأجلح عن الزبال بن حرملة عن جابر بن عبد الله قال: أقبلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى دفعنا إلى حائط من بني نجار. Mun taho tare da manzo Allah sai da muka kai wani wajen katanga, wani bango na bani gona na Bani Najjar. Fa idza fihi jamalun la yadkhulu al-ha'itu ahadun illa shadda alaihi. Yana zuwa ai na gan shi cikin wannan, ba wanda zai shiga wajen sai ya razanar da shi. Fa zakaru zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallama fa atahu, sai manzo Allah ya zo mishi, fada'ahu, sai ya kira shi, she me?
Faja'a wa
Faja'a wadi'an mishfarahu. Da manzo Allah ya kira shi, kai taho nan, sai ya zo, sai ya ɗauki leban bakin shi ya zuba ya aje kasa, ma'ana ya sun kusa da kanshi kasa kenan. Alal ardi hatta baraka baina yadayhi, sai da ya durkusa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala: hatu khitaman, ya ce ku kawo ragama ko lizami a saka mishi. Fa khatamahu wa dafa'ahu ila sahibihi, sai manzon Allah ya sa mishi ragama ko lizami, sai ya ce ma waye mai shi, kai karɓi ka. ثم التفت فقال: ما بين السماء والأرض أحد إلا يعلم أني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا عاسي الجن والإنس. Yace babu wani daga sama da kasa, tsakanin sama da kasa, sai ya san ni manzon Allah ne, sai dai masu sabo, miyagun mutane cikin aljanu da ɗan adam. Shi kenan.
Na'am.
Ina mahallin shahid cikin wannan hadisin? Ma bayna sama'i
Wal ardi illa ya'lamu anni rasulullah.
anni rasulullah illa asil jinni wal ins.
Na'am.
Zagat anhu al absar, gashi nan mun gani. قال أخبرنا الحجاج ابن منهال قال حدثنا حماد بن سلمة عن فرقد السبخي عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما أن امرأة جاءت بابن لها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت، وتمت تزو وجم منزون الله تارد أنت سيتشي: يا رسول الله، إن ابني به جنون. Ya manzo Allah, wannan ɗana yana akwai hauka tare da shi. Wa innahu ya'khudhuhu inda gada'ina wa asha'ina fa yukhabbathu alaina. Sai zo lokacin karyawanmu ko da rana ko lokacin cin abincin dare, sai zai ɗauke shi ya je mishi barna. Famasaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sadrahu, sai manzo Allah ya ɗauki hannunsa mai daraja ya dora akan ƙirjin wannan yaro. Wada'a, sai manzo Allah ya addu'a. Fa sa'a sa'atan, sai yayi amai ya fitar da abin da ke cikin cikin shi. Wa kharaja min jawfihi mithlu jarwi al-aswad fasa'a, sai ga dan kwikwiyo dan ƙaramin kare cikin baki ya fito cikin cikin shi, sai shekara gudu. Wannan haza mahallu shahid limaza aljani eh eh tafiya yi to.
Jini ne ko kama da kare ko tilo ne.
قال حدثنا محمد بن سعيد قال أنبأ يحيى بن أبي بكير العبدي عن إبراهيم بن طهمان عن سماك عن جابر بن سمرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم ياتي: إني لا أعرف حجرا بمكة كان يسلم علي قبل أن أبعث. Yace na san wani dutse a cikin Makka yana ya kasance yana min sallama kafin a aiko ni manzon Allah. Inni la a'rifuhu al'ana. Manzon ya ce ina na san dutsen har yanzu na gan shi ina sanin shi. Sallallahu alaihi wa sallama ko mahallu shahid kenan na me?
Wal baha'im wa shajarata.
قال حدثنا فروة قال حدثنا الوليد بن أبي ثور الهمداني عن إسماعيل السدي عن عباد أبي يزيد عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم بمكة. Mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka.
Fa kharajna ma'ahu fi ba'd nawahiha, sai muka fita muna dan zagayawa haka, kewayawa. Famararna bainal jibali wash shajari, sai muka shige tsakanin ga duwatsu ga bishiyoyi. Falam namurra bi shajaratin wala jabalin illa qala assalamu alayka ya Rasulallah. Ce duk sa'an da muka shige wajen bishiya ko dutse ya ce assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Rasulallah. Mahallu shahid ne ko? قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن شمر بن عطية عن رجل من مزينة أو جهينة قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الفجر، منذ الله يصلى الصباح، فإذا هو بقريب من 100 ذئب مدافعين، فإذا هو بقريب من 100 ذئب مدافعين وفود الذئاب. Manzo Allah baya sallah asuba yana zaune, sai ga dabbobi kuraye kaman guda 100 sun zo cincirin da za su wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam taraddahu lahum shay'an min ta'amikum. Yace ku saman musu, ku yafa musu, ku saman musu wani abu cikin abincin ku, ku ba su. Ina dan adam zai iya tsayawa wannan? Ai gudu zai ko. Wa ta'amanuna ala ma siwa zalika, ku ba su abinci su ci, sai ku aminta da ba za su yi muku wani sharri ba. Fashakau ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alhaja, kace muna buƙatar abinci. Qala fa'azinuhunna, ce ku faɗa musu. Qala fa'azinuhunna fa kharajna wa lahunna iwa'u. Sai suka faɗa musu mu ma fa muna buƙatar abinci ne. Sai dabbobin suka fita suna daga suna me suna kuka, suna ƙara. An fahimta? To waɗannan dabbobin me suka yi? Ba abin da suka yi, ma'ana sun zo wajen manzon Allah kenan su ji menene da menene da menene. قال أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أنبأ أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن أبي سفيان عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال جاء جبريل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو جالس حزين. جبريل ya zo wajen manzo Allah, ya tarar da manzo Allah na zaune yana cikin damuwa. Wa qad tahaddaba bid-dami min fili ahli Makka. Wani jikinsa wani ɓangare jini na ta zuba saboda munanawa da mutanen Makka suka yi masa, min Quraish, na Quraishawa. Faqala Jibrilu, dama ai wannan matsaloli abin da suke faruwa kenan, haka suke faruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da mahaifiyarsa za ta rasu, wace nasiha ta yi mishi? Ka zamo namiji, saboda za ka zo ka hadu da irin waɗannan abubuwa, za ka hadu da taurin kai na Qurayshawa da ya kawo musu manzanci, ya kawo musu addinin musulunci, suka ce inna ma yu'allimuhu basharun, ba shi da wani Ubangiji, bashar mutum ne yake ilmantar da shi, ba shi da wani fifiko a kanmu, ba wani annabi ba ne, ba wani manzo ba ne, ba kaza, ba haka suke fada ba. Sai da haka ya yadu, sai Allah ya sa da kansu suka zo suka warware abin da suke fada. Sai Allah ya dakatar da wahayi, ya dai aka dakatar da saukar da wahayi. To sun ga ta more kenan, za su more. Ai inna rabba Muhammadin qad qalahu, ai tabbas ubangijin Muhammadu yayi watsi da shi, ya rabu da shi, ya ki shi. Da kun ce ba shi da Ubangiji, me yasa yanzu da ya zo wajen tamore za ku izgilanci, kuka tabbatar da yana da Ubangiji? Allah ne maraukin sarki ya janye abin don su da kansu su tabbatar da abin da suke korewa. Ba haka ba ne ba? In ba haka ba, ina ma nan aka janye wannan wahayi? Ya ce inna rabba Muhammadin qad qalahu, ai ubangijin shi ya ki shi, ya ja ya mana ya yi watsi da shi, ya rabu da shi, ya yi menene da menene. Sai Allah ya ƙyale su, sai da wannan duk ya yadu suna ta faɗa inna rabba Muhammadin. Me yasa da kuka ki tabbatar da ubangijinsa, yanzu da kuka ga ta more za ku more, ku yi izgilanci, ku yi ba'a, ku yi shakkenci, kuna tabbatarwa ai ubangijin shi ya ki shi. Sai da wannan magana ta yadu a cikin Makka, sai Allah ya saukar da aya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Wadduha wal layli idza saja. Aqsama Allah subhanahu wa ta'ala bid-duha wa aqsama bil layli sa'ata yusajji wal layli idza saja. Sa'an nan sai Allah ya fito da maganan gaba ɗaya, ma wadda aka rabbuka wa ma qala, ma wadda aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairul laka min al ula. Yanzu ma aka fara, abin da zai zo yafi wanda ya wuce, sai dai su mutu, sai dai Quraisha su mutu. Walal akhiratu khairul laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ay wala sawfa yu'tika rabbuka ata'an fatarda bi ata'ihi. Sa'an nan sai ce alam yajidka yatiman, bai same ka maraya bai tattaro ka ba. Wa wajadaka dallan fahada, ai ya same ka ba, wa wajadaka la shari'ata laka fahadaka ila shari'ati al-islam. Hadha ma'ana dalal huna, ya same ka ba ka da shari'a, ya shiryar da kai zuwa shari'ar musulunci. Wa wajadaka a'ilan fa'agna, ya same ka kuma talaka, ya wadatar da kai. Manzo Allah ya tashi maraya ne, dalili ma da aka kai shi kasuwa masu shayarwa ba wanda ya ɗauke shi, sai wace ya zama mata albarka. To gashi manzo Allah kuma ya zo daga baya yana ba da kyauta kamar karrihil mursala. Wajadaka ailan fa agna. To sa'an naka ce mishi fa ammal yatima, kaga an same ka yatiman aka yi maka, sai sa fa ammal yatima fala, in maraya ya zo kar ka kore shi, ka kyautata shi. Wa amma sa'ila wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. An ga tarbiyyar da aka yi ko. To sai bakin Quraysha, to me kuma za su ce kenan? Inna rabba Muhammadin, inna rabba Muhammadin qad qalahu. To sa'an nan sai Allah ya sauko da wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Abinda suke fada ɗin nan ba shi ya faru ba, ba haka ya faru ba. Ana son a nuna musu ne kana da Ubangiji, su warware abin da suke faɗa farko ɗin baka da Ubangiji ɗin, ba Ubangiji ka ba ne. Yanzu suna tabbatarwa inna rabba Muhammadin kad, inna rabba Muhammadin kad qalahu. To shine sai Allah ya saukar da shi ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka min al-ula. Abinda zai zo ma daga yanzu nan yafi na farko, yanzu ma aka fara. To Quraisha kuma sai su je su yi mai kenan? To haka manzo Allah ya ta faru, haka manzo Allah ya ta fama, ya hadu da wannan, ya fita wannan, ya shiga wannan, sai ya fita wannan, sai wannan ya zo, sai ya fita wannan, sai wannan ya zo. Fa qala Jibril ya Rasulullah, Jibril da ya ga manzo Allah cikin wannan hali sai ce ya manzon Allah, hal tuhibbu an uriyaka aya? Kana son nuna maka wata alama mu'jiza da ke nuna cewa kai manzon Allah ne? Kala na'am, ya ce eh, saboda in mutum ya shiga wani hali mara daɗi yana so ya ji abu, ya samu wani abu ko ya ji wani abin da zai sanya ya mishi ran shi. Fa nazara ila shajaratin min wara'ihi fa qala ud'u biha. Ya kalli wata bishiya ya ce kira wannan bishiyar ka gani za ta zo maka. Shi yasa shine mai alburra ce ja'at li da'watihi ashjaru sajidatan. Alaysa kazalik? Tamshi ilaihi ala saqin bila qadami. Alaysa kazalik? Ba ku haddace shi, ba ku haddace alburda ba ku dama kuna kafirta ba su karanta da wa'annan. Ba yadda za ka yi sai ka yi karatu wajen wannan, ka yi karatu wajen wannan, sai ka yi karatu wajen wannan. Na yi karatu wajen sufaye, na da manyan malamai da suke sufaye ne, amma ba yadda wa'yansu abubuwa sai ka karatu wannan. Amma ka tashi garinku ka je ka ci jarrabawa ka dawo, wallahi hayaniya za ka ci sawa garinku. Wallahi duk inda ka je karatun da za ka yi, ka je a yi karatu a ci jarrabawa, a yi karatu a ci jarrabawa, a yi karatu a ci jarrabawa. Ba yadda za a yi ka zo ka zauna lafiya da jama'arka.
Cin jarabawa.
Don su ba karatun jarraba ba karatu za ka yi musu, a'a za ka zo ne ka ce kana musu wa'azi, to me kake da shi da za ka ba su? Shi ne sai hayaniya, sai hayaniya. Wayansu matsalolin sai فقال ادعو بها فدعا بها فجاءت فقامت بين يديه. Sai ta zo ta tsaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala murha faltarji. Shi Jibril ya ce she ne da ita ta koma. Fa amaraha faraja'at, sai ce ki koma, sai ta koma. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Hasbi, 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 hasbi. Wannan ya ishe ni, hankali na ya kwanta. Ba wai Allah ya ki ni ba ne yasa mu in ya ƙyale ni da waɗannan suna wahal da ni ba. A'a, akwai abin da Allah ke nufi. Duk sa'an da kaga Allah ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu, wani abu akwai abin da yake nufi. Tun da ya zaɓe shi ya zama manzon Allah, ƙarfe nawa ne?
Saura minti 12.
Akwai lokaci. Duk tun da ya zaɓe shi ya zama manzon Allah, to ba zai taba wulaƙanta shi ba kuma. To amma mas'aloli da ke faruwa a cikin rayuwa ana nuna maka wannan ne don a ɗauke ka zuwa sama da haka. A nuna maka wannan don a ɗauke ka zuwa sama da haka. Alaisa kazalik? Ma misalu zalika, me misalin wannan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna cikin ƙwaryar Makka. Nana Khadija ita ce a gida, ita ke kula da komai da komai, ita ce gatarsa a gida ba'adallahi. Alaisa kazalik? Sai Allah ya karɓi kayansa, sai ta rasu. To sai kuma me? In ita ce to mu gani kuma. A cikin kwaryar Makka wane ne gatarsa? Abu Talib. Sai shi kuma ya rasu. Gida ba daɗi, waje ba daɗi. To ya mai manzo Allah zai, ina zai sa kanshi? Shi ne ce to bara na zagaya na ɗan je Ta'ifa na gani ko zan ɗan sarara, zan ɗan ji sanyi. Bara na je Ta'ifa, gida ba daɗi, uwar gida ta tafi, waje ba daɗi, baffa ya rasu. To ya za a yi? Bara na je Ta'ifa na gani ko zan ɗan ji sanyi. Yana zuwa kuma sai ya hadu da me? Wawaye mutane, wannan jifa, wannan zagi, wannan mene da menene. To yaya za a yi? Allah baya son shi kenan? Duk sa'an da kaga Allah ya hana ka abu, zai baka wanda ya fi ne fa. Kana cikin cikin mahaifiyarka, hanya ɗaya kake cin abinci cibiyarta. Ana haifar ka sai a yanke cibiyar, an yanke abincinka, sai a buɗa maka nonuna guda biyu kana sha. Ana eh? Ba haka ba ne ba? Ana yaye ka an kulle an rufe wannan nonuna guda biyu, zaka ci shinkafa, zaka ci tuwo, zaka sha wani, zaka sha, an buɗe maka bila adadi. Ka daina muna na zato game da Allah madaukakin sarki. Ka kyautata zato game da Allah, ka tabbatar da Allah ba talaka ba ne, ba mugunta ba ne, ba maƙetaci ba ne, ba marowaci ba ne, ba mai saba alkawari ba ne, ba mai duk waɗannan sai ka shine ma'ana tashihu imani. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Gida ba na Khadija, ƙwaryan Makka babu, ba daɗi, Ta'ifa kuma ga wawaye sun jajjefe shi, to ya za a yi? Sai Allah ya nuna masa, yanzu na nuna maka duk kasa ba, to in gida kake do in na Khadija ce to je ka mu gani babu ita. In Abu Talib ne to shi kuma fa ina yake? Babu shi. To ka ce za ka je Ta'ifa, sai ka je ka hadu da wa? To sai kuma me? Sai kuma me? Yanzu za mu ɗauke ka daga kasa mu je da kai sama. Ba duk kasa ta ba daɗi ba, to yanzu za mu baka ɗaukakan da da baka taba ganin shi ba. Shi ne ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila sai Allah ya yi isra'i da shi Baitul Maqdis, ya zo ya kama sama'an sama'an thumma zada, ya je sama ta farko, ta biyu, ta uku, har ta bakwai. Ya ce wasaltu mustawan asma'u sarifal aqlam, ya ce na je inda nake jin ƙaran alkalami na kudura ana ta rubutu rubuta. Ra'aitu rafrafan akhdara, na ga shimfida koriya shar, ƙarshen kyau kenan. Na ga kaza, na ga kaza. Jibrilu da ya ɗauke shi suna tafiya, da ya kai ya ce nan aka shata min ban isan tsallake nan ba, kai da aka kira ka tafi. Iyakar iyakaci na kenan, iyakata kenan, ba zan iya tsallakawa ba. Aka ce na je na taho da kai amma kar na tsallaka nan, to kai ka tafi. Sallallahu alaihi wasallam. To Allah ne ya kira shi, bai ji tsoro ba, bai girgiza ba, bai rikice ba, bai menene bai, sai kama hanya. Ya je ya gana da Ubangiji ya karbo sallah. Allah madaukakin sarki ya yabe shi, ya ce ma za galbasar wa ma taga. Ba ƙaramin yabo ba ne ba fa. Ma za galbasaru wa ma taga.
Muna Madina muna karatu, duk wanda ya taho daga Najeriya, mai gwamna ne, minista ne, wane ne, in ya ga fitilu sai ya kama kallo yana kallo. Wallahi sai ya zama ba gidaje a duniya. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya je a cikin nutsuwa a natse, ba abin da ya girgiza shi. Laqad ra'a min ayati rabbil kubra. Amma sai da Allah ya bai shi ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa ila akhir ma qala. Shi yasa Allah madaukakin sarki da ya jarrabe shi, gida ba daɗi, kore maka ba daɗi, Ta'ifa ba daɗi, shikenan sai ya yi mai sai ya ɗauke shi zuwa gare shi, shikenan ƙarshen jin daɗi da kwanciyar hankali kenan. Aka kuma ba shi sallah, aka ce sauko da sallan nan Makka. Sabon aiki ko? Sabon aiki ne ko? Ai Aminatu bintu Wahab az-Zuhuriyya ta fada masa kun rajulan, ka zama rajul, ba wai ba da zakar ke nuna kai namiji ne ba, ai sai kana abin mazakuta, ka ciyar, ka shayar, ka ba da na safe, ka ba da na rana da na dare, ka kiyaye gidanka, duk wani abu zai ka yi fushi, ka hada fuska, dan mai waye wannan kaza kaza kaza, ka zama rajul. Shine ake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Lokacin dole ta shaurare ka, don ba abin mace ta fi son a ce ai mijina ne da a ce ubana ne.
Na'am.
Eh, matata ce, kowa sun shekara huɗu, amma ‘yata ce, ya ‘yarka ce, kaddara mace za ta rayu shekara 100, shekara nawa za ta zauna gidansu?
12.
12, a yanzu ana boko.
18.
18, 20, menene ka ce 30 ko 25, za ta shekara 100. In ta shekara 30 gidansu, za ta shekara nawa?
70.
70 a waje Da mai gidanta.
Da mai gidanta.
In ta zo gida gaisuwa da almuru ya fara ce ki tashi ki tafi gida. A'a, nan ba gida ba ne. In za ta zo nan zan je gidanmu.
Nan ko za ni gida.
Ba haka ba ne ba? Ya ake fada?
Gidanmu su da yawa.
Haka ake fada? Ya ake fada?
Gidanmu.
Zan je gidanmu.
Su da yawa.
Ran da kika yi yaji kika zo a hana ki da kan nake daki ɗaya,
Cakuɗe ne.
ki shiga wahala. Amma in da alburu ya yi sai a ce mata ki tashi ki tafi gida.
Gidanki.
Gida ake cewa ki tafi gida, wannan ne shine gida, wannan gidanku ne, nan za ki zauna hakki mutu shekara 70.
Ya salam.
Shi yasa haka ake kare al'umma, haka ake kare iyali. Ta ma ta fi jin alfahari ai da mijinta ya fito sai dai kace-kace da su. Ta fi son a ce haka da ce da ubanta ya fito. To sai ka tafiyar da wa'annan, to shine kake zamowa namiji, shine zaka zamo ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Saboda kayi duk abin da aka dora maka, duk abin da aka yake kanka kayi, to shine za a jinjina ma kai ne namiji. An fahimta?
Kuma da suna gane cewa bambancin gidansu da gidanmu, da suna ganewa da abin ya fi
Suna ganewa, ba wanda bai ganewa, ba wanda bai ganewa. Duk kuskure, duk abin da ke rikita rayuwar yana fitowa wajen maza ne fa.
Gaskiya.
Yana fitowa wajen maza ne. Kajije yana cewa abin da Hadija ta fada da matan yanzu na fada, shi yayi ne ta fada, kai kuma baka yi ba sai a fada. Shi yayi ne ta gani ta fada, kai kuma kayi akasin haka. Ai ka arziki aka yi maka ma aka yi shiru.
Wallahi an rufa asiri.
An rufa ma asiri. Ba haka ba ne ba? Shi yasa jaza'an wifaqa. Kayi ka gani, kayi abin da ya dace ka gani. Dole za ka ga abin da zai kwantar ma da hankali, dole za ka ji daɗi, dole za ka samu kwanciyar hankali. Ba haka ba ne ba? Sauran minti nawa? Ƙarfe nawa?
5.
5? Yanzu sallar isha ai kusan 6 ne ko?
Hadisi da ya rage kuma ba.
Hadisi ɗaya a babin?
قال أخبرنا إسحاق بن إبراهيم ابن راهويه كينو قال حدثنا جرير. إسحاق بن إبراهيم بن راهويه شيني أبوك إمام أحمد ne. Shi yasa Darimi almajiri Imam Ahmad ne, gashi yana rawaito daga abokin Imam Ahmad. Ba ƙaramin mutum ba ne, da dadden mutum ne. قال حدثنا جرير وأبو معاوية عن الأعمش عن أبي ظبيان عن ابن عباس قال: أتى رجل من بني عامر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wani mutum cikin kabilan Bani Amir shi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ala urika aya? Sai manzon Allah ce, ba zan nuna maka wata aya ba da mu'jiza? Kala bala, ya ce eh, ina so. Kala fadhhab fad'u tilka an-nakhla, je kaka kira wancan bishiyar dabino din. Fada'aha faja'at tanquzu bayna yadayhi, sai kira ta, sai ga ta zo tana tsalle gaban shi. Fa qala hallaha wa qul laha tarja, ya ce ce ne da ita ta koma, sai ce an ce ki koma. Qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: irji'i, sai manzo Allah ce mata ki koma. Faraja'at hatta adat ila makaniha, ta koma har ta kai inda take ta taho dazu ɗin nan. Fa qala: ya bani Amir, ya ku Bani Amir, ma ra'aitu rajulan kal yawmi ashara minhu. Sallallahu alaihi wasallam. To ai wannan shi ke nuna cewa wanda ta yi ma nasiha da ka zamo namiji ɗin nan ba ƙaramin nasiha ta yi maka ba, saboda ka ga irin abubuwan da ake haɗuwa da su ko. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.